الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله واصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta Litinin, wanda yau mun zauna majalisi na 17 a cikin watan Ramadan don shauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci, Masjidu Nuril Islam, a cikin wannan shekara ta hijira mai shekaru 1441. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarin godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya yi mana baiwa da ikilasi da mutaba'a a cikin dukkanin ayyukanmu na ibada. Allah ya datar da mu da dacewarsa a cikin dukkan mu'amalolinmu. Allah ka sada mu da yardarka. ‘Yan uwa, muna cikin Suratu Zumari, inda yau za mu tashi akan aya ta 63. Mun ji yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari cewa ranar tashin alkiyama shine alƙali, shine mai mulki, shine mai akwai, shine mai badawa, kuma ba mai ukuba a rannan sai shi. Kowa ya rusunar da kansa a rannan, an sallama masa. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat. A rannan za a cika wa kowace rai abinda ta aikata, wa huwa a'lamu bima yaf'aluna, kuma ya fi su sanin me suka aikata. Ba abun da bayin Allah suke yi wanda Allah bai san da shi ba, har ma ya fi bayin sanin aikinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, daga nan idan aka gama hisabi, wasiƙan lazina kafaru ila jahannama zumaran, sai a kora kafirai zuwa gidan jahannama jama'a jama'a, kowace jama'a da irin nau'in aikinta na kafurci da shirka, kowace jama'a da irin aikin saɓon Allahnta da ta aikata da shirka, ƙungiya ƙungiya, hatta idza ja'uha futihat abwabuha, har sai sun iso ƙofar jahannama, sannan sai a buɗe ƙofofin jahannama ɗin. Ba za a buɗe kafin su zo ba, sai in sun zo sai a buɗe. Saboda me? Saboda zafin yunkurin suracin kawai, in aka zo kawai sai ya fada akan fuskokinsu. Allah ka kare mu. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron wannan gida na wuta su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum, shin ku kam wasu manzanni daga cikinku ba su je muku ba? Ba ku samu wa'azi ba? Ba a yi muku gargaɗi da wannan gida ba? Ba a ba ku labarin jahannama ba? Ba a kwaɗaitar da ku aljanna ba? Don mala'iku suna mamaki, wanda har an ba shi labarin jahannama, ya ji labarinta, kuma labarin daga Allah, manzon Allah, sannan a ce ya zo jahannama.
Su mamaki suke, suka ce, to wai kukan ba kwa cikin wanda aka je musu wa'azi ne? Ba manzannin da suka je suka yi muku wa'azi? Ba ku da malamai? Ba ku ji wa'azi ba? Ba ku ji labarin jahannama ba? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Ba a samu wanda suka je suna muku gargaɗi da wannan yinin ba? Rinin tashin alkiyama zai zo, ga halin da za a kasance, ba ku ji ba? Qalu bala, suka ce a'a, mun ji. Manzanni sun je, malamai kuma suka ci gaba da wa'azi bayan manzanni. To ya aka yi kuka cancanci shiga wuta? Haqqat kalimatul azabi alal kafirina. Kalmar azaba ce kawai ta tabbata akan kafirai, wato su. Kalmar ita ce Allah ya yi alkawarin zai cika jahannama. Don haka wannan kalmar ce kawai suka ce ya tabbata a kansu, suka kasa yarda da abun da masu wa'azin suke yi. Suka ƙi bi, suka ƙi tsorata, suka ƙi kwaɗaituwa. Yau gashi kuma ashe da su za a cika jahannama. Allah ka kare mu. Sai ce to shikenan, tunda dai ku da kanku kun yi furuci, fa'atarafu bi dhanbihim. Da kansu sun yi furuci su ne masu laifi. To don haka kenan kun tabbatar ba zaluntar ku za a yi ba ko? Duk wani abu da za a yi muku a nan dai kun san ba a ƙware ku ba, ku kuka jawo kanku. Ƙila sai a ce da su, udkhulu abwaaba jahannama. Ga ƙofofin jahannama buɗe, sai ku shiga kawai, ku ‘yan gata ne a gun, kowa da gidansa. Don haka babu hamayya. Sannan kuma khalidina fiha, ku tabbata fa kar ku zo ku dame mu nan gaba, ku ce zafi yayi yawa a fitar da mu, don Allah a taimaka mana, mu fa ba za mu saba wa Allah ba, Allah ya ce mu sa ku za ku dawwama har abada, don haka kar ma ku sa rai. To amma duk da haka zafin ba zai ba su ba. Za su yi ta kira, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku. Je yaya ya ce don Allah a gaya wa Allah a hudda mu, za mu koma duniya mu yi kyakkyawan aiki, ba za mu sake wannan kuskuren ba. Sun yi ta roƙo, ƙarshe a ce aksa'u fiha wala tukallimuni. Ku nutse wuta ku shiru, kar ku sake mana magana. Dole su koma kuma su yi ciki. Allah ka kare mu. Fabisa, kai yayi muni tir maswal mutakabbirina. Wannan makoma ta masu girman kai, wanda su matsayinsu ya wuce jin wa'azi, matsayinsu ya wuce shauraron Alƙur'ani, matsayinsu ya wuce salatul jama'a, matsayinsu ya wuce ainihin yin azumi, matsayinsu ya wuce, ya wuce, ya wuce. Yau ga matsayinsu inda ya kai su, kai tir da irin wannan matsayi. Wannan fa kenan masauki na can na marasa samun dama a duniya, masauki na 'yan hagu. Allah ka kare mu. Gashi yanzu akwai dama, lokaci, kana da sararin da za ka nemi gidan aljanna, ka nemi tsari da irin wannan hali na shiga jahannama. Amma sai mutum ya ce maka wai bai da dama. Sai lokacin da za a miƙa wa mutane takardunsu a hannun dama, shi ma kaga yana miƙa wuya, so yake a bashi. To kai da baka da dama, yaushe za a baka abu na 'yan dama? Ba za ka samu ba. Allah ka kare mu. To ga kuma mutanen da suka yi su sun samu dama, suna da dama, sun tsaya sun bauta wa Allah, sun ji gargaɗi, sun ji kwaɗaitarwa, sun bi littafin Allah, sun bi manzannin Allah, sun bi malamai na sunna, sun tsaya sun yi addini tsakaninsu da Allah. To su kuma sai a yi musu rakiya su ma gidansu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah ka sada mu a cikin wannan tsari. Wa hadha, wannan ikhbar an hali su'ada al-mu'minin. Wannan Allah yana ba da labari ne na mutanen ƙwarai su'ada, bayan da ya ba da labari na ashqiya al-kuffar, waɗanda suka zama kafirai. To a nan kuma as-su'ada al-mu'minin, mutanen ƙwarai waɗanda suke da rabo a gidan aljanna, waɗanda suka yi imani suka mutu akan imani a rayuwarsu. Za a ba mu labarinsu yanda su ma za a raka su gidan aljanna, wafdan wafdan ilal janna, su ma jama'a jama'a zuwa gidan aljanna. Allah ya ce wasiƙan lazina taqaw, sai a raka waɗanda suke da taƙawa, waɗanda suka kare kansu daga shirka, sun mutu babu shirka a cikin aikinsu. Shirka ta gefe ba su yi ba, shirka cikin ibada ba su yi ba. Ba haɗari kamar shirka a ibada, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ƙaramar shirka, ƙaramar shirka wanda ana ganinta kamar ƙarama ce, mutane suna ganin abun hayyin, wa huwa inda Allahi azim, kaman ba komi ba ne abun Allah, kuma babban al'amari ne. Shine ka zo kana ibada, wanda kuma ibada kowa ya sani ana so a bauta wa Allah ne mukhlisan lahuddin, ana tsarkake addini don shi kawai. Sai ka zo kana ibada don wani abu, ko kana ibada don wani. Mu ji tsoron Allah, mu karanta Alkur'ani don Allah, mu yi sallah don Allah, mu yi azumi don Allah, mu yi sadaka don Allah. Duk abin da za ka yi na kyauta ka yi don Allah, tsakaninka da mahaliccinka da nufin neman yardar Allah. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Bayin Allah na ƙwarai, wanda yau ga su an rako su gidan aljanna, masu ciyar da abinci, masu ba da taimako, masu rufin asiri a duniya ga bayi, masu rufawa ainihin wa'yansu asiri, masu suturtar da su, masu ciyar da su, masu ba su maganin abin da yake cikin damuwa. Kaga mutum cikin damuwa, kaga alamar rashin kuɗin cefane ne, sai ka ba shi ko 500 ce, ka yaye masa wata damuwa daga cikin damuwar duniya. Ka gan shi alamar rigunansa sun mutu, sai ka ba shi sutura, Allah zai ma sutura da tufafin gidan aljanna. Sai ka saya mar abinci ko ka ciyar da shi, Allah sai ya ciyar da kai abincin gidan aljanna. Ko kuma ka gan shi ya aikata wani abun da bai so a ga ya aikata, sai ka rufa mar asiri, kai ma sai Allah ya rufa ma asiri yau matublar sara'ir, ranar tonon asiri. Aikin bayin Allah na gari masu zuwa wannan gidan su ne masu rufa wa junansu asiri, masu taimakon juna, arrahimuna, masu jin kai, masu tausayi, allazina yarhamuhumullah, allazina yarhamuhumur Rahman, waɗanda Allah zai ji kansu, waɗanda Allah zai tausaya musu. Wanda in suka baka abu ma ba sa son ka cika zuwa gunsu kana godiya. Inna ma nud'imukum liwajhillahi, sai ka ji sun ce kaga wannan abu da na baka fa ni don Allah na ma, yauwa, ba wai na baka ne don kai maroƙi ne, don ka wasa ni, don ka yabe ni, don ka muni wani abu. A'a, inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an, ba ma buƙatar sakayya, wala shukuran, godiyar ma ka bari, ni ba kai nake buƙatar godiya a gunka ba. Waɗannan fa su ne masu yi don Allah, masu amfani da dukiyarsu wajen neman lahira, masu aiki da ainihin shawarwari da karantaswa, waɗanda suke karantar da bayin Allah tauhidi, suna kan tauhidi, Suke kwadaitar da mutane ainihin wato shiga tsari irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbai, shine dawwama akan sunna hattal maut. Mutum ya tsauna akan sunna, ya tsaya akan ta har lokacin mutuwa ta same shi. Allah ya ce wasiqal ladhina taqaw. To waɗannan fa su ne waɗanda suka kare kansu a duniya, ba su zamanto mushrikai ba a addinin su, ba sa ainihin wato shirka a ibada. Ka zo kana sallah don ana gani, sai ka tsaya ka yi ta mai kyau. Kaga wannan ka yi shirka a cikin sallarka. In kai kaɗai ne kuma ka ƙunƙuma ta, kai maza maza ka yi gaba. Wataƙila ma in kai kaɗai ne sai ta sha kawai, ba sai ka yi ba. Wani fa aikin wahala zai tafi daji shi kadai, ko daga shi sai abokinsa, yana ta wahala, yana faskare ko gudu bale ake ce masa ko. Azahar ta yi bai yi ba, la'asar ta yi bai yi ba, shi da dawowa gida sai bayan isha'i. Wa'annan duk sun sha. Amma idan da yana cikin gari ya ga an kira sallah, jama'a suna alwala, shi ma za a yi alwala a tafi da shi. Kaga wannan kenan ibadarsa ba don Allah ba ne, don mutane ne. Wannan babu ikilasi. Kaga bai nemi kariya, bai kare kansa ba. Duk abin da ka sani, ko aikin hajji ka je don ka mutane sun samu ido, wallahi yanzu miliyon 1 da wani abu fa ake zuwa hajji. Su sun matsa, wai ina da kuɗi ban je ba, bari dai in je in futa wallahi. In baka je ba a ce maka kai lukudi gare ka. To wannan hajjin fa ba don Allah ka yi shi ba, ka yi shi ne don kai ma ka shiga layin su Alhaji. Ka sani ka yi shirka, abin da ake yi don Allah ka yi don wani. Ashirkul asgar, karamar shirka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ala wahiyar riya, ita ce riya. Ka san riya ita kana ganin karama ce, shi yasa aka fi musulmai ba kowa ke tsira daga riya ba. Abinda kai kai kadai ba wanda ya sani tsakani da Allah, sai ka zo kana faɗi. Ya dai wani nake ga kana gengede? Ce bari kawai, jiya ko rintsa ban yi wallahi. Eh, jiyan nan kai izo 35 na yi. To don wa kai? Wallahi ƙiyamun lailin nan na jiya ya ban wahala. Kai, azumin Litinin ɗin nan ni ina son yin sa amma yana ban wahala. Wai ranar Litinin ne wai ya gwada mutane azumi yake yi. Wane ya kake cin abinci yau Alhamis? Kai baka azumin Alhamis din ne? Wannan me yake so ya ce a nan? Shi fa yana yi. To wannan fa kaga ka kwafsa ƙarshen ta, shi da yake yi cin abincin don Allah ya aje ba bai yi ba, kuma ba wai a'a, kai kuma kayi amma ba don Allah. Kaga ƙarshe shikenan. To waɗanda attaqau suke kare kansu daga shirka, suke kare kansu daga bid'a, ba za ka same shi na naci a ibada, ka bincike shi babu ita a Qur'ani, babu ita a sunna ba. Duk abin da yake na bautar Allah yana yi ne a ƙarƙashin karantarwar Allah, karantarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan aka zo su kuma za a taho da su, su ma ilal jannati, waɗanda suka ji tsoron Allah suka kare kansu, sai a yau da su gidan aljanna. Zumaran, su ma jama'atan jama'atan, jama'a jama'a. Al-muqarrabuna summa al-abrar summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Al-abrar, al-muqarrabun, waɗanda suka fi kowa kusantar Ubangiji, suka fi ɗamfara da Allah, suka fi kowa riko da sunna, suka fi amfani da kitabu wa sunna a matsayin hujja da burhan a rayuwarsu, su ne za a fara ainihin tinkarowa da su. Sannan al'abrar, bayin Allah nagari, ana so mutum ya yi ta addu'a, Allah ka shigar da mu gidan aljanna ma'al abrari. Allahumma adkhilna aljannata ma'al abrar, Allahumma adkhilna aljannata ma'al muqarrabin. Summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, kullu ta'ifatin ma'a man yunasibuhum. Kowace jama'a za ta taho da waɗanda irin ibadarsu ya dace da juna. Al'anbiya ma al'anbiya, tawagar annabawa za ga an taho da su, ana raka su. Wasiddiqin ko siddiquna, Siddiƙai irin su Abubakar da makamancinsa a wannan al'umma, da irin siddiƙan wa'yansu al'ummatai, su ma he kaga tawagar siddiƙai waɗanda ba sa shakku a wajen imani. Abubakar Siddiq bai taɓa musu ba. Sanda ya fara jin labari na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abokina, Allah fa ya aiko ni, ni manzo ne a yau. Ya ce, na shaida annaka Rasulallah, don halayenka sun yi kama da za ka zama haka. Kuma ya ce kada a bautawa kowa sai shi kadai. Ya ce, to ai haka ya dace dama. Mai duniya shi ya kamata yi wa duniya yadda yake so. Mai halitta shi ya kamata ya tsara halittarsa, ya ce ga abun da yake so ta yi kuma ta yi. Na yi imani. Bai taɓa gardama. Don haka irin wannan su ma ire-irensu haka za su taho tawagarsu. Abubakar Siddiq a wannan al'umma shine shugaba. Ga annabawa, shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mursalai, shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulul azam, shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko wa'anne jama'a za su taho zumaran zumaran, za a yi ta wucewa da su zuwa gidan aljanna. Fal anbiya'u summa siddiquna ma'a ashkalihim, siddiƙai da su da makamantansu, washuhada ma'a darabihim, ashuhada'u irin su Hamza, su Mus'ab, da waɗanda suke ire-irensu waɗanda suka yi shahada don ɗaga addinin Allah, za su taho da tawagarsu, shugabansu, shugaban shuhada'u shine to Hamza, babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal ulama'u ma'a aqranihim, sai kuma malamma na wannan al'umma da kuma malaman wasu al'ummatai, su ma malamai waɗanda suka tsaya suka yi karatu don Allah, suka karantar da bayin Allah gaskiya don Allah, su ma za a ga tawagarsu, su ma an tinkaro da su ma'a aqranihim, tare da abokan gwaminsu. Wa kullu sinfin ma'a sinfin, kowane nau'i da nau'insa, kullu zumratin tunasibu ba'daha ba'dha, kowace jama'a za a ga ta dace da su zama abokan tafiya, saboda tare suka yi tafiyar. Allah Ubangiji ka datar da mu. Shi yasa ake cewa soyayya ka yi ta don Allah, ƙiyayya ma ka yi ta don Allah, komi za ka yi ka yi shi don Allah. So fa ka so abu kawai aka ce ka yi don Allah, don kada shirka ta shiga ciki. Wane ina son sa wallahi, duk da dai ba addini yake yi ba, ai mutumin ba laifi. To wallahi duk rashin laifin sa baya addini, ka ji a ranka ba ka son sa, kawai wannan abun da yake ma kake so. Shi kenan, wannan abun da kake samu a jikin shi shi nake so, ba shi ba. To me yasa ka tsane shi? Ya tsani addinin Allah. Ka tsira. Amma ka ji kana son mutum menda bai son Allah, bai son addinin Allah, bai son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai son sunnar Manzon Allah, ka ji wai kana son sa don kana samun abun duniya, don yana maka wani abu a duniya, ka ji kana son sa. Ba ka yi soyayyarka don Allah ba. Mutanen ƙwarai waɗanda Allah zai aje su a al'arshi, a inuwa al'arshi, yau la zilla illa zilluhu, shine almutahabbuna fillahi. Akwai ba'inda suke soyayyarsu don Allah, akan soyayyarsu don Allah suka haɗu, akan haka kuma suke rabuwa. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu akan haka, sun rabu akan haka. Daga ranar da mutum kaga ya bar Allah kuma, duk ƙaunar da kake mar yau kuma sai ku rabu. Ranar da ka tsani mutum da ranar da kaga ya dawo ya bi Allah, sai ku haɗu. Haɗuwarka da mutum ya zama don Allah ne, rabuwarka da shi ya zama don Allah ne. To waɗannan fa su ne waɗanda za ka gansu, su ma sun an zo da ainihin mutane tawaga tawaga, ko wa'anne da irin jinsin ainihin wato nau'insu. Ba'daha tunasibu ba'daha ba'dan hatta idza ja'uha, har lokacin da za su zo gidan aljanna, wa futihat abwabuha, sai a bubbuɗe ƙofofin saboda girmamawa. Mala'iku za su tarbo su, ga waɗanda suka yi musu rakiya, ga kuma masu tarbarsu.
Suna tinkarowa ga musu sauri suna gudu sai su buɗe gidan aljanna. Bismillah, bismillah, kamar dai yadda kuka ga ana girmama babba. In zai shiga mota ga masu rakiya, tawaga tana biye da shi. Ana sauri a buɗe mar ƙofa ya shiga, a yi maza maza a rufe saboda girmamawa. Ku duba wayancan, su koro su aka yi, koro su aka yi zuwa gidan wuta ɗin. Ba wai ainihin wato kamar yadda wa'annan aka rako su ba, ana musu murna, ana taya su murna, ana musu congratulation. To waɗannan su kuma bin su ake yi da bita da ƙulli, ana tunkuɗa su. Allah ka kare mu. Allah ya ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Wa'yancan lokacin da aka kawo su, menene 'yan tsaro suka ce? Qala lahum khazanatuha, ko alam ya'tikum nadhirun, ko kuma alam ya'tikum rusulun minkum. A wannan sura kenan, Suratul Zumari. Amma a Suratul Mulki fa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Kaga wannan duka taubihi ne. Qala lahum khazanatuha, wa'annan kuma ga masu tsaron aljanna abin da za su ce da su: Kai, salamun alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum. Kai, aminci ya tabbata a gare ku, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ɗiftum, kun daɗa rayuwa, kun kyautata zuciyoyin, kun tsarkake aikinku, kun tsarkake rayuwarku. Ɗiftum, yau kun ji daɗi. Fadkhuluha khalidina, ku shiga, bismillah, gidajenku ne, kuma ba za ku fita ba har abada. Eh, ku shiga. Wayancan ma da aka ce su shiga, za su shiga, za su zauna har abada. Wannan kalmar ta musu daɗi. Wayancan aka ce ka shiga wuta ba za ka fita har abada. Wannan kuma aka ce ku shiga gidan aljanna ba za ku fito ba har abada. Kaga wayannan kalmar za ta yi musu daɗi. Ba abun da ɗan adam ya tsana kamar ya samu alheri ya gushe. To sai aka ce wannan za ku shiga mulki wanda ba za a sauke ku ba har abada, ba 4 plus 4 ba ne ko? Za ku shiga gidan sarauta wanda ba za a hudda ku ba, ce ku fito shekarunku sun ƙare za a sa wasu. A kun shiga kenan, kun shiga kenan har abada. Lafiyarku ba za ta gushe ba, samartakarku ba za ta gushe ba, domin dama daga an zo akwai wata ƙanɗara inda za a tsaida bayin Allah lokacin rakiya, sai a zo a tsaida su a gindin wani ainihin wato irin wani irin ruwa ne kawai mai fesowa, sai ruwan ya feso su, ya wanke su. Za a gansu samari, kowa ya zama saurayi matashi, kowace ta zama budurwa matashiya, kuma ga sunan kyawawa suna sheƙi. Daga nan sai a wuce, sai kaga ana ta tarbarsu. Wildanun mukalladun za su fara rugowa. Kowane yaro in ya rugo he ya kama mai gidansa, sai ya riƙe, sai ya sake fita da gudu, sai ya je wajen hurul aini: "Albishirinki gimbiya." "Me ya faru?" "Ai mai gidanki yau ya zo, ka gan shi da idonka?" "Na gan shi har na kama hannunsa." Ita kuma sai ta tashi, sai ta fito daga cikin wannan kaima. Dama an ce suna rufe, tamkar irin inda ake sai da gol yana kulle, sai in ka je a buɗe kaga kyallin yana tashi yal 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 yal. Sai wannan kaimar he ta buɗe, sai ta fito, tana sanye da tufafi ya kai launi launi, kuma kowace tufa ba ta ɓoye wata ba. Sannan naman jikinta bai hana a ga ƙashinta, ƙashinta bai hana a ga ɓargonta, ko inanta walwala kawai yake yi da ƙyalli. Gashin kanta baki ƙirin yana ƙyalli. An ce gashin yar aljanna da za a jefo shi duniya, duniya gaba ɗaya da komi zai yi dudum, saboda haskenta kawai ya fi ƙarfin hasken rana gashin.
Ta rugo da gudu, kowa he nasa su rugo sai su tarbe su. Yace kana da rayuwar da ba za ta ƙare ba. Ka haɗu da masoyiya mai soyayyar da ba za ta yanke ba. Ka haɗu da ainihin wato jin daɗin da ba zai yanke ba. Ka haɗu da farin cikin da babu baƙin ciki bayansa. Ka haɗu da ainihin maganganu masu daɗi daga wajenmu. Babu maganar baƙantare daga wajenmu. Maganganu na soyayya. Sai kowa ta su nasu ‘yan matan su ja su sai cikin gidansa. Yanzu wannan tarba ta yi daidai da wacce? Eh? Wannan fa tabbas ne, matuƙar ka kiyaye. In mutum bai kiyaye ba kuma yana ji yana gani, wannan za a yi asara, ya zama cikin ‘yan wuta. Saboda son zuciya sai ya yaudari mutum ya koma ya zama ‘yan wuta. Allah ya kare mu. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin. Ku shiga gidan aljanna kuna ababen kaddarawa dawwama a cikinta. Yan uwa musulmi, lokacinmu bai kure ba, lokaci bai kare mana ba, sannan kuma ba ma cikin taɓaɓɓu tun da muna cikin rayayyu, muna cikin masu hankali, musamman ma kuma cikin musulmai. To ya kamata mu dage kada wannan alkhairi ya kubuce mana. Ya kamata mu dage kada wancan hali na 'yan wuta ya dawo halayen da za mu kasance a ciki. Allah ya kare mu. Don haka muna da lokaci da za mu tsaya mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a, mu yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biyayya. Wato tawaga ta farko a cikin gidan aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka ce za a taho da su tamkar wata, wayansu haske kawai tamkar ainihin kaukabun durri. Kai ka ce irin tauraron nan mai haske, in ka hango shi kawai daga nesa ana gano shi. Babu wani abun da yake damun ɗan adam kamar wata rana ya gan shi mummuna, ko bai da kayan ado, bai da gidan kirki, bai da mace mai kyau, bai da kuɗi, yana jin yunwa, ba abinci. Wannan ba su ne damuwar da mutum yana tsoronsu ba? To a gidan aljanna duk babu irin wannan. Abin da rai yake so ne kawai a cikin gidan aljanna. Allah, muna roƙonka alkhairinka na duniya da lahira. Allah, ka sada mu da alkhairin duniya da lahira. Allah, ka sa muna daga cikin wa'anda za a tarba a yi musu rakiya zuwa gidan aljanna. A gaba sai Allah ya ce:
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah ya taimake mu. Kun ga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da ‘yan wuta suka zo wuta sai a buɗe ƙofofin. Futihat abwabuha. Anan kuma sai ya ce wa futihat abwabuha. Ya kawo wawu don ya bambanta tsakanin wancan da wannan. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. To waɗansu malamai suka ce wawun ɗin wawul samaniya ne, wawi ne da yake ƙirga takwas, domin da aka lissafo a cikin Suratul Kahfi, da aka zo kan thaminuhum sai da aka sa waw, wa thaminuhum kalbuhum, ko? Amma baya duka da ba a sa waw ba, sai da aka zo kan takwas. To yawanci Larabci idan aka zo takwas akan yi adafi da waw, wawu thamaniya ake ce masa, wa thaminuhum kalbuhum. To anan kuma sai aka ce wa futihat abwabuha, sai aka bubbuɗe ƙofofinta guda nawa? Guda takwas. Daga ciki akwai Babur Rayyan. Babur Rayyan na masu azumi ne don Allah. Ba masu shiga wannan ƙofa sai masu azumi don Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wani za a ce masa ka shiga ta babul jihad, wani kuma babu sala, wani babu siyam, Wani babu zakka, kowa da irin abin da ya fi ƙwarewa a kai, a kansa za a bashi. Kamar duniya ne, mutum ya yi karatu, fannin da ka fi ƙwarewa a irinsa za a baka ofis. To za a ga wani kuma ta kowane fanni ya ƙware. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya ɗauki abinci ya ciyar da mace biyu, man anfaqa zawjaini min malihi fi sabilillahi, wanda ya ciyar da mata biyu daga dukiyarsa fi sabilillahi, tsakani da Allah, du'iya min abwabil jannati. Walil jannati abwab, ya ce aljanna tana da ƙofofi. Waɗannan ƙofofi na aljanna guda takwas, lokacin da aka ka ciyar da iyalinka mace biyu, to ko yaya ɗaya ita, amma dai da biyu aka fara. Wannan shi zai fara nuna maka da biyu ake lissafi. Kaga ai Qur'ani ma haka ya ce, fankihu ma ɗaba lakum, ya ce masna wa thulatha, sai ya ce wa ruba. Ɗaya ba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ‘ya'yanta biyu suka riga ta tafiya lahira ba, tana son su, suna ƙanana suka mutu, za su zame mata garkuwa. Wata ta ce ‘ya'ya uku ko huɗu ne, wata ta ce mai uku fa, mai biyu fa, can a ƙarshe aka ce ɗaya fa, aka ce har mai ɗaya. To kenan a nan mai mace ɗaya fa, wanda ya ciyar da matarsa don Allah fi sabilillahi, to shi ma za a kira shi ta wannan ƙofa ta aljanna. To ai wani kansa ma baya ciyarwa fi sabilillahi, shi kadai sai ya ci haram, shi kadai sai ya yi sane ya ci, shi kadai sai ya yi damfara ya ci, shi kadai sai ya yi tsibbu, shi kadai sai ya faki ido ya sata, shi kadai sai ya buge ya ɗauka, shi kadai sai ya haura katanga, shi kadai sai ya danne haƙƙin al'umma, ya ci kuɗin talakawa. Wai bai ma aure ba tukun, ba zai aure ba sai ya yi gini da haram, ya tara akawun mai nauyi da haram, ya sai mota mai tsada da haram, sannan sai ya auro matar da kuɗin haram, sannan sai a zo a yi haramtaccen zama. To wani shi kadai ma ba bai samu wannan fi sabilillahi ba. Du'iya min abwabil janna, wanda yake ciyar da mata biyu, kaga ashe mai uku kam, mai huɗu ko ba ambace shi ba, to mai ɗayan ma ko ba ambace shi ba, in dai don Allah yi. An gane wannan? Hadisi ne na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Walil jannati abwabun, faman kana min ahli salati du'iya min babi sala. Duk mutumin da ya zama mai ƙoƙarin sallah, to za a kira shi ta ƙofar sallah. Ƙofar aljanna tana gano ka kawai, ƙofar da aka kira aka rubuta babu sala, daga ta hango ka he ta riƙa kiranka, ya fulan ibn fulan, ta'al huna udkhulil janna, ya fulan ibn fulan, wane dan wane, zo ta nan ga ƙofarka, zo ka shiga ta nan. Kana jin sauti kawai sunanka na tashi, ashe kai kana cikin masallata masu sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idza ra'aytumur rajula ya'tadil masajida fashhadu lahu bil imani. In kuka ga mutum ya dage yana son masallaci, to ku yi masa shaida da imani. In ka ga mutum kuma yana nesantar masallaci fa, fashhadu lahu bin nifaqi, sai a yi masa shaida da munafurci ko ma bil kufri. Masu imani ne suke son masallatai, masu imani ne ba sa son rabuwa da masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo Allah Allah yake ya dawo, idan ya zo ya fita so yake ya dawo, haka har rayuwarsa ta ƙare. To za a kira shi ta ƙofofin wannan masallata. Wa man kana min ahli sadaqa, wanda kuma shi mai son yin sadaka ne, kawai akwai wata ƙofa babu sadaka, ƙofa ce za ta riƙa kiransa, ya wani mai sadaka, yau fa ga ranar ka, zo ta nan, ga ƙofar ka, biyo ta nan ka shiga. Ai ta kiran masu sadaka, su kuma ta nan za su shiga.
Du'iya min babi sadaqati. Wa man kana min ahli al-jihadi du'iya min babil jihadi. Wanda kuma jihadi ne aikinsa, rayuwarsa har ta ƙare a jihadi, shi kuma akwai babul jihadi. Wannan ƙofar ce za a yi ta kiransa, zo ka shiga, ga ƙofar ku ta nan za ku shigo. Wa man kana min ahli siyami du'iya min babir Rayyan. Wanda kuma mai kula da azumi ne, shi kuma ta wata ƙofa ne ana kiranta Ar-Rayyan. Sunan yana da daɗi. Ta nan za a kira masu azumi. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya ce, ya Rasulallah, ma ala ahadin min darura. Kai, wace larura za ta samu mutum ya ji ta ko'ina ana kiransa? Babu salati tana kira, babu siyami tana kira, babu sadakati tana kira, babu zakati tana kira, babu kowace ƙofa kawai kiran sunanka take yi. Ka san wani komi kawai yayi, mai ƙoƙari ne. Abubakar Siddiq ya ce, wai yaya mutum zai yi ba zai ruɗe ba, ya ji kowace ƙofa tana cewa zo ka bi ta nan, zo ka shiga ta nan? Du'iya min ayyiha, an kira shi ta kowace daga cikinsu. Fahal yud'a minha kullu ahadin ya Rasulallah? Shin akwai wanda zai samu ya ji ana ta kiransa ta kowace ƙofa? Akwai wanda shi kowace ƙofa ma kiransa take yi? Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na'am, wa arju an takuna minhum ya Ababakar. Ai fata na ma kai ne, kai ba ƙofar da ba za ta kira ka ba, don kai mai sadaka ne, mai kyauta ne, mai sallah ne, mai yawan ƙiyamun laili, mai azumi ne na farilla, mai yawan azumin nafila, mai yawan ainihin kaza, mai kaza, mai kaza. Kowace ƙofa tana kwaɗayin ka ya Ababakar, kowace ƙofa kiranka take. To da shi da ire-irensa duka, har yanzu akwai wa'anda kowace ƙofa suna da rabo. Amma wani za ka ga an samu ta kowace ƙofa yana da shi, amma bai cika sadaka ba. Ƙofar sadaka sai ta yi shuru, ba za ta kira shi. To in aka je kuma sakamakonka ba zai daidai da wanda aka kira shi ta kowace ƙofa ba. To shine aka ce, ya Rasulallahi, to yaya zan yi in kowace ƙofa tana kira na? Wacce ce zan bari, wacce ce zan shiga? Sai ce kawai ka tinkari kawai gidan, duk wacce ka ga dama ka bi ka shiga, duk naka ne. Allahu akbar. Allah ka taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hujjar da wayanda suke cewa wa futihat abwabuha, don a nuna mana ƙofofin aljanna takwas ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati thamaniyatu abwabi, aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Babun minha yusamma ar-Rayyan, daga ciki akwai babun Rayyan. Suwaye suke shiga ta wannan ƙofa? Ba mai shiga ta wannan ƙofa sai mai naci, mai ikilasi, mai azumi lillahi, don Allah. Ya zo a Sahihul Bukhari, Umar ɗan Khattabi karramallahu wajhahu aw radiyallahu anhu, ma minkum min ahadin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, babu wani daga cikin ku ya tawadda'u, zai yi alwala, wa yablugha aw yasbigha alwudu, ya kyautata alwalarsa, yayi ta mai kyau, don a nuna maka falala alwala. Yace babu mutum ɗaya daga cikinku da zai tsaya yayi alwala mai kyau, summa yaqul, bayan ya gama alwalar, ba magana ba surutu, alwalar yake yi daki daki kamar yadda sunna ta koya mishi. Bayan ya gama alwalar sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futiyat lahu abwabul jannati thamaniya. Take lokacin ƙofofin aljannan duka za a buɗe masa su. Ka duba wannan alwala, in ka zauna tsakani da Allah don Allah, kai alwalar mai kyau daidai da yanda Allah ya karantar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara, ya ainihin nuna, ya aikata a aikace aka gani. In ka tsaya ka yi alwalar daidai, to za a buɗe ƙofofin aljannan nan guda takwas. Yadkhulu min ayyiha sha, sace ga sunan, ka bi wacce kake so ka shiga. Idan da mutum a lokacin zai mutu, to a ranar ƙofofin duka za su kira shi a ranar tashin alkiyama. Kowace ƙofa tana kwaɗayi mai yin alwala don Allah, Mai gyara alwalarsa don Allah, ya shiga masallaci don Allah, don ba a alwala sai an yi sallah. Ana yin alwala ne don a yi sallah nake nufi.
Na'am.
Ko kuma don a zauna da tsarki. Inna Allaha yuhibbul tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarki. Ko da yaushe zamanto ba ka zama ba tsarki, a tufafinka tsarki, zuciyarka tsarki, jikinka tsarki, sannan ba ka zama kan najasa, kana gun tsarki, maganganunka tsarkaka. Allah yana son irin wa'annan bayi. Za a kira mutum a ce ga ƙofofin aljanna nan shiga. Allah ka arzuta mu da wannan baiwa. Aljanna kuma in kana so a buɗe maka ita ko da yaushe kawai buɗe jiranka take, ka yawaita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma kai don Allah, kai don Allah, kai don Allah. Miftahul jannati la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce mabudin aljanna. Me ake nufi a nan? Duk mutumin da bai furta kalmatin shahada don Allah ba, to bai da mabudin aljanna, yana nan a kafirinsa. Ranar da yake yaji yana kwaɗayin shiga aljanna, yana tsoron wuta fa, don a da ɗan wuta ne, to in ya zo sai a bashi kalmar shahada. Sai a ce kul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To shikenan yanzu ya samu mabudin aljanna, sai dai in ya wurgar. Kana yin shirka ka wurgar da shi, ya faɗi. Daga ran da ka yi shirka, to wannan mabuɗin ya faɗi, la ilaha illallah ta warware, yanzu babu ita, yanzu ba ka da mabuɗin da za a buɗe ma aljanna da shi. Shi yasa malamai suke yawaita karantar da mu tauhidi fa, tauhidi fa jama'a, tauhidi fa. Domin wannan la ilaha illallah ita ce tauhidin. Ka tsare ta, kar ka yi barinta, ka je lahira baka da mabuɗin da za a buɗe ma gidan aljanna ka. Don da tauhidi ne ake shiga aljanna. Duk wanda bai da tauhidi ba a ma farawa ma kwata-kwata, yana cikin 'yan somin taɓin jahannama wa'inda muka yi magana a kansu jiya. Allah ka kare mu. Shi yasa ashe addininmu na musulunci ya tanada mana alkai. Alwala kawai. Ku duba aka ce lokacin da mutum ya zo ya zauna zai alwala, kana wanke hannayenka, zunubin da yake jiki duka kawai sai ya zube, wanda ka aikata da hannu sai ya zube a ƙarshen yatsunka ko ƙarshen ruwan da ya ɗigo, an wanke wannan zunubin na hannunka. To in an wanke zunubi ma ɓoyayye, yaya datti na sarari? Mu kafin mu shiga masallaci dama, kafin ma likitan bature ya zo ya ce mu wanke hannu, sai mu wanke.
Wallahi.
Eh? Haka ne ko ba haka ba ne jama'a?
Haka ne malam.
In ka wanke fuskarka, duk wani dotti na zunubi, lokacin da ruwan ƙarshe ya ɗiga, to an gama. Ba ka da zunubin da ka gani da ido da wanda bakinka ya furta da duka an zubar. A ƙarshen ruwan wankewarka zai biya zube. To yaya dotti na zunubi ya aka zubar da shi, ballantana cuta. Ka kurkura baki, cuta ta zube. Ka shaƙa ruwa, ka fesar da wani cuta duka. Sannan ka shafa wa kunnenka, duk wata cuta ta fice. Likita daga fauƙi sab'i samawati ya karantar da mu wannan. Shine Allah. Likita ƙwararre wanda shine afdalul khalq, yafi kowa a duniya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya koya mana wannan. Sannan mu shafa wa kanmu ruwa, sannan mu zo mu shafa wa kunne, mu wanke ƙafafu, duk wani zunubi shi ma sai ya zube. A lokacin kana gama wannan alwalar, duk zunubanka sun zube. Wannan fa ka tuna, la ilaha illallah miftahul janna. La ilaha illallah ce fa mabudin aljannan. Duk wannan alwalar da kai mai kyau, ko da ta yi daidai, in mushriki ne kai fa ka sani baka ciki, don baka da mabudin aljanna. Yaushe za a buɗe maka su guda takwas don kayi alwala? Sai in ka dama ka yi rigakafi da la ilaha illallah, ma'ana kana da tauhidi. Wani da guru yake alwala, wani da kambu, wani da daga. Eh?
Sallama da su za a yi malam.
Eh. To wannan yaushe za a buɗe mar bayan bai da mabudin? Miftahul jannati la ilaha illallah. Mabudin aljanna tauhidi. Mabudin aljanna tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga nan kuma sai a buɗe masa wannan ƙofofin guda takwas lokacin da ya ɗaga ya faɗi wannan kalma ta shahada. Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sannan sai ya ce Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. A lokacin sai Allah ya saka ka cikin masu tuba, ya saka ka cikin tsarkaka, tsarki na fai da ɓoye. Fai da ɓoye tsarkin, ba wai kawai hasken farar riga ba, a'a, ba wai haske na fatar jiki ba kaɗai, fai da ɓoye, ciki da waje duk ya zama akwai tsarki, zuciyarka tsarki, tufafinka tsarki, ba ka tare da ainihin wato wani gilli da kunci da haushi na masu imani, ba ka kuma ƙyashin yin addini, ba ka karkata wajen yi wa Allah ɗa'a, ba ka ƙyamar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da lokacin sai a buɗe waɗannan ƙofofi, sai a ce maka ga gidan aljanna nan, shiga bawana. Allah ka sada mu a ciki. Mu kiyaye tauhidi. Wa qala alhamdulillahi, maimaita ta malam mu ji daɗi.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Fa ni'ma.
فنعم أجر العاملين.
Wa qalu, sai su ce alhamdulillahi allazi sadaqana wa'ada. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawari. Dama can ya ce mana haka za ta faru in muka kiyaye tauhidinsa, muka tsaya akan karantarwar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sauran al'ummatai su ma suka bi karantarwar annabawan da aka aiko musu. Dama Allah ya ce ƙarshen su zuwa gidan aljanna. Yau gashi Allah ya gaskata mana alkawari, yau ga mu a gidan aljanna. Wa aurasana al-arda, yanzu gashi ƙasar nan gaba ɗaya mu aka ba gadonta. Na tabawwa'u, muna ta zagayawa, min aljannati, cikin gidan aljanna, haisu na sha'u, yanda muke so haka za mu yi, inda muke so can za mu je. Shi yasa duniya kar ta ruɗe ka don kaga wani abokinka Allah ya ɗaga shi, yau yana Dubai, gobe yana China, ya taƙallabu fi duniya. Yace la taghurrannak, menene? Taqallubul ladina kafaru fil biladi. Wannan zagayawa da kafurai suke yi a duniya, yau suna birnin London, gobe suna Los Angeles, gobe suna Hong Kong, gobe suna ina ne, kar ya ruɗe ka wai ka ce kai ka rako su duniya. Ba wannan ake so ba. A'a, ka je kana cewa gashi nan an gadar maka da gidan aljanna, kana zagayawa kai ma rannan inda kake so, su kuma rannan an kumse su cikin sundukin jahannama. Rannan su kuma yawo ya ƙare. Sannan kuma yawon da suke a duniya kakaf bai wuce ‘yar kaima guda ɗaya kawai wanda za ka shiga ta tashi da kai, ta kai ka wani filin shaƙatawa, ta buɗe da kanka kawai. Duniyar duk ba ta kai ma wannan ‘yar kaimar da kake shiga ba. Kaimar ka ta shiga kawai. Kamar a ce kana da wani ɗan jirgin yawo, to ko irin ɗan wannan jirgin na aljanna ma duniyarsu da suke yawo bai kai ba. Kamar kai ne a cikin gidanka yanzu ka haɗa komi, sai kiyashi ya zo sai ya gida shi ma a cikin gidanka.
Ban damu da shi ba.
Yanzu wannan ɗan kiyashin ya gama yawo inda kake yawo? To wallahi yawon da suke a duniya kar ya ruɗe ka, bai wuce faɗin rayuwar kiyashi ba akan irin faɗin rayuwar da zaka samu a can. Kaga dai kiyashi ya gama yawonsa ba zai kure gidan da kake ciki ba. To shi wannan duniyar gaba ɗaya ba ta kai kaimar da kake hawa ba a can. Kaimar ka ta shiga wata irin ƴan ƙubba ce haka kawai. Za ka kawai in ta tashi da kai kawai in ta zo haka za ta riƙa buɗewa, tana ta buɗewa. Kawai sai ka zuro ƙafafu, sai ka ji ka kawai kana tahowa kawai abun zama yana tarbakka. Kawai wurin shaƙatawa. Ga abinci kuma yana dirowa. Ga kayan shaye-shaye. Ga 'yan matanka na hurul aini. Ga wildanun mukalladuna. Ni'ima ga ta nan. Gidan aljanna. Ya kamata, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A wannan ya kamata duk mai ƙoƙari yayi ƙoƙari. A nan ya kamata mu yi gasa, ba wai muna gasa abokina yanzu Dubai yake zuwa, ni ma bari in dage, yanzu yana kaza, yanzu ni ma bari in dage, ya yi gini iri kaza, bari in dage, kun ga irin motarsa, bari he na samo one in town ni ma wacce ta fi tasa. Ba akan wannan ba. Mu yi gogoriyo akan neman gidan aljanna. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun.
Wa mizajuhu min Tasnim. Ainan yashrabu biha almuqarrabun. Domin akwai ido na marmara marmaro wanda yake kawai almuqarrabuna, makusanta waɗanda suka bi Allah, su suke shan irin wannan ruwan. Su kuma 'yan wuta suna can, sai tafashashen ruwa, sai gislin, sai ainihin wato zamharir jahannama shine abincinsu, shine abin shansu. Su kuma wa'annan ainan yashrabu bihal muqarrabun. Kaga wannan ainu din, lokacin da suke sha suna kishingide akan karagunsu, ga ainihin wato iyalansu, ga ainihin ƙananan yara da Allah ya halitta musu wa'inda ba sa da ƙazanta. Yaron gidan aljanna ba sai an mar wanka ba, ba sai an wanke mar kaya ba, ba sai an gyara mar kwanciya ba, baya majina balle ya bata jikinsa, baya fitsari, baya kashi balle a ce an samu matsala, ba sai ka bashi abinci ba. Su haka aka yi su kawai mukalladun, kuma ba sa girma balle su zo su kangare maka wataran. Su an yi su ne don su raɓo ka, ka ɗaga ka gansu ka ji daɗi, kuma kullum ƙara kyau suke yi. Yaro mai kyau ko a duniya na da daɗi. Yanzu aka yin kaje gidan abokinka, yaron sai rugo da ƙyalli da kyau, an sa masa turare, riga mai kyau, sai ka yi sha'awar ka ɗaga shi. Idan kuma ka je da na sha ya taro ka fa.
Wallahi sai dinga yaƙe.
Eh, ka gan shi duk shi boli, ga hancin nan daga jaja, ya yi kashi, duwawun nan ya kama, bai ba a wanke ba, ya yo kanka.
Kai ko ba gida a wanke ba. Wallahi ba.
Eh?
Ga inda faɗan taguwa ta.
To kaga ashe yaro akwai shi da daɗi, yana da ban sha'awa matuƙar yana da tsafta. To shi yasa aka yi wa 'yan aljanna, duk abin da aka ga kuna yawan son sa, to akwai shi a gidan aljanna. To shi yasa a wannan lokacin rannan ne 'yan aljanna za su rama irin wannan abun da 'yan yawon duniya suke musu. Al-yawma, a wannan ranar, rannan ranar ramako ne. Innal ladhina ajramu, don da masu laifi, masu duniya, 'yan duniya wa'inda suke tinƙafo da duniya, kanu a duniya da sun kasance minal ladhina amanu, dangane da masu imani, yadhakuna, dariya da suke musu. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakuna. Da yanzu a duniya yanzu ba dariya ake mana ba, wai ba mu waye ba, har yanzu muna nan a ƙauyancin nan. Wai in ka tsaya kana addini keke da keke irin na sahabbai, irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da sahabbansa, baka shiga an biye rima an sha kiɗan zamani ba, to shikenan kai wai har yanzu kana na aba ƙauye. Kai baka da abun hawa na kirki, kai baka da gidan kirki, kai baka da kaza, baka yanzu shikenan mutum ya zauna sai ya sati 3 a Najeriya bai fita waje ba. Ina ai ni ba zan iya ba, ai ba zan iya ba. To za ka yi shekarun da ba adadi a jahannama ko nan kuma dole ka iya. Da a duniya suna yi wa masu imani dariya, yadhakun wa idza marru bihim yataghamazuna, in sun zo wuce su hazzum ɗinsu suke yi. Duniya abun tsoro. Bawan Allah na fada da shi yake ba mu sadakan masa. Yanzu ka duba yanda ya koma. Kawai ya rufe kansa cikin bakar mota, shi yana kare muku kallo, suna gulma da ku, ku kuma ba kwa ganin waye a ciki. Wa idza marru bihim yataghamazuna wa idza qalabu ila ahlihim, idan suka koma wajen iyalansu, an shiga katon gida, an kewaye shi dama da kayan komi a duniya fa. Wa idza qalabu ila ahlihim in qalabu me fakihina, suna alfahari, suna ta jijji da kai a cikin gida, suna yi wa iyalansu fankama. Wai kin gawa ne kuwa? Wai kada Allah rabu da shi da lokacin da muke kaza kaza kaza. Ai dariya. To a ranar fa ranar ramuwa ce. Masu imani su ma ranar sai Allah ya ba su mukami, sai ta zagayawa su buɗe kayan kallo a gidan aljanna, suna sha'awar su ga 'yan wuta, su ga halin da abokina wane yake, halin da makwabta na su wane masu dukiya wanda suka mana wulakanci a ina suke. Sai Allah ya nuna musu kawai, sai su gansu cikin wuta kawai ana ta juyin mu waina da su nan, ya gasu a juya, fata ta ƙare, nama ya ƙare, ƙashi, jijiya duk su murƙushe, sannan a sake feso da cikin ya dawo. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk sanda fatar jikin da naman jikin da ƙashin suka ƙone, sai a sake maido shi.